Wai yanzu da gaske kake in na shigo ɗakin ka sai ka ci ni? Ta ce min. Na ce ƙwarai da gaske kuwa Fatima. Wallahi kina shiga in kika ga ban ci ki ba, ɗuri ne babu a tsakiyar ƙafafun nan naki. Ta yi dariya. Ta ce bari ka gani, akwai shi kuwa, gashi nan buzu buzu da gashi. Na ce buɗe in gani. Ta ce bari wancan ya wuce, da yake a ƙofar gidanmu ne ta baya muke tsaye, wani mutumi zai wuce. Ta ce wallahi bari ya wuce in buɗe maka durin ka gani. Na ce to shi kenan. Mutumin na wucewa muka waiga muka waiga ba mu ga kowa ba. Ta ɗaga doguwar riganta, irin baƙan rigan nan mai kama da jallabiya, ta ɗaga kawai ta buɗe. Na ga fararen cinyoyin nan tun daga ƙasa har sama. Sai da ta kai ƙofar durinta ta buɗe na ga gashi. Na ce mata ni ban ga komai ba, gashi na gani buzu buzu, ina ramin yake? Ta ɗaga ƙafa ta ɗaya ta sa hannunta guda biyu ta buɗe min ƙofar durin, ta ce kaga ƙofar? Na ce. Ta ce ba za ka ci ba. Ta saki tana dariya. Na ce a to ke zo mana, zo mu wata magana. Ta ce kamar yanzu wata mai mata magana. Na ce ɗan matso ki ji, bana son kowa ya ji maganan da zan gaya miki. Ta ce ai ba kowa a nan, ka gaya min mana. Na ce a bana so wani ya zo wucewa ya. Ta ce ƙarya ake wallahi, so kake ka kama ni kamar matsa min nono. Na ce haba, nonon ki kuma so nawa na taɓa? Ai yanzu ɗuri nake so, kuma nono so nawa kina bari ina taɓawa? Tana matsowa na rungume ta kuwa, na ja ta da ƙarfi, tana ƙoƙarin ƙwacewa, na ja ta sai cikin ɗaki ina jan ta kuwa. Na je na jefa ta kan katifa, da yake shegiya ce tana so ita ma in ci ta, sai bata taso ba. Na dawo na danna ma ƙofa sakata. Sannan na zo na same ta kwance a kan gado a kan katifa. Yanzu yadda ka jefa ni yanzu in ka ji min ciwo ba. Tana kwance fa bata tashi ba take wannan magana. Na hau kanta na danne ta. Na ce ba wani ciwo da zan ji miki ja'ira, wallahi cin ki zan yi. Ta ce ni ba za ka ci ni ba. Na cire singiletin da ke jikina, dama daga singiletin ne sai tirikwata. Na cire singiletin na jefar. Na fara tattara rigar nata, dama bata sa jallabiya ba. Ai sorry, ba wai bata sa jallabiya ba, ta sa hijabi ba. Dama bata sa hijabi ba. Na kamo ta kuwa na fara tattare ta, na tattare rigar nan sai da na tattare har zuwa ƙirjinta. Sannan fa na hau kan ruwan cikinta na zauna. Na ɗaga ta na cire rigar na jefar gefe, ta koma tsirara haihuwar uwarta. Sannan fa na riƙe hannayenta na fara tsotson bakinta, ina matsa nono ina shafa nono, tana ni ka bari, ni ka bari, ni ka bari. Ina zaune a kan ruwan cikinta. Na miƙa hannuna ɗaya na soka mata a cikin ramin durin nata. Ta ce wayo ya soka min bura. Na ce shegiya ba bura ba ne, yatsu ne kuma sai ki ihu. Ta ce eh mana. Na kwance wandona na jefar da shi bayan da na cire. Na hau kanta na shiga tsakiyar ƙafafunta, ta fara juyawa, sai na kama burana zan saita daidai ƙofar durin nata, sai ta goge sai ta kauce. Haka muka yi dinge kokuwa da ita, da ƙyar na samu na zura mata bura. Ina soka mata bura, buran na shiga kuwa sai ta tsaya. Ni ka cire, ka cire, ka cire, don Allah ka cire, ba na so. Amma ina, na riƙe hannayenta sai soka mata nake yi, soka mata nake yi, tana ka cire, ba na so. Can da daɗi ya fara ratsa 'yar banza, ai sai ta yi shiru. A lokacin ne wani ruwa na ji ya fito daga cikin durin nata wanda ya ba burana daman ci gaba da kai kawo ba tare da an samu wani tasgaro ba. Haka na dingi lunƙuma mata bura, ina lunƙuma mata bura. Na daɗe dama ina tarkon in kama Fatiman nan in ci ta, amma abin ya gagara. Sai yau da Allah ya bani sa'a ta shigo hannuna. Ga ta ko na kantsama mata bura. Tana ta ihun nan tana kukan daɗi. Haka na ci ta, na ci ta sosai da sosai. A karo na biyu ta sake kawowa, jikinta ya ƙara yin sanyi sosai. Ban daina soka mata ba, soka mata nake. Can ina kwance a kan ƙirjinta ina soka mata a hankali. Ta ce don Allah ka tsaya in huta, wallahi na gaji, na gaji, ka tsaya in huta sai ka ci gaba. Na ce mata ban kawo ba. Ta ce to kar ka cire, ka dai tsaya in huta, ka tsaya ka daina sokawa. Na ce to. Na dakata. Can wurin minti 2 ina kanta, sannan sai na fara sokawa a hankali. Ina jin bata ce komai ba, na ce ja'ira ta huta. Haka na dingi lunƙuma mata bura, ina lunƙuma mata bura. A lokacin da za ta kawo na uku ne muka kawo ni da ita. Ta wani rungume ni da ƙarfin gaske, ta matse ni sai ka ce wadda za ta yi min illa yadda ta matse ni a wannan karan. Na zaro burana a hankali daga cikin durin nata na kwanta a gefe. Sai ta rufe idonta da hannayenta alamun ta ji kunya ba ta so. Na miƙa hannu na ƙara shafa nonon nan, na shashshafo mata su, na shashshafo mata su. Ta yi dariya ta ce min ka bar ni ka bar taɓa ni. Na ce kuma ke da aka gama cin durin ki yanzu kuma me na cewa a daina taɓa ki? Ai Ina so ne ki ƙara jin daɗi. Ta ce ni wallahi ba wani daɗi, buran naka ma ba wani daɗi. Na ce na ji dai, kuma dai yaya ne dai wannan ke ya shafa, ni dai ba na ci duri ba kuma na ji daɗi, kuma ke ma na san kin ji daɗi, munafurci ne irin naku na mata. Ta ƙyalƙyale da dariya sannan. Wai yanzu da gaske kake in na shigo ɗakin ka sai ka ci ni? Ta ce min. Na ce ƙwarai da gaske kuwa Fatima. Wallahi kina shiga in kika ga ban ci ki ba duri ne babu a tsakiyar ƙafafun nan naki. Ta yi dariya. Ta ce bari ka gani akwai shi kuwa, gashi nan buzu-buzu da gashi. Na ce buɗe in gani. Ta ce bari wancan ya wuce, da yake a ƙofar gidanmu ne ta baya muke tsaye, wani mutumi zai wuce. Ta ce wallahi bari ya wuce in buɗe maka durin ka gani. Na ce to shi kenan. Mutumin na wucewa muka waiga muka waiga ba mu ga kowa ba. Ta ɗaga doguwar riganta, irin baƙan rigan nan mai kama da jallabiya, ta ɗaga kawai ta buɗe, na ga fararen cinyoyin nan tun daga ƙasa har sama. Sai da ta kai ƙofar durinta ta buɗe na ga gashi. Na ce mata ni ban ga komai ba, gashi na gani buzu buzu, ina ramin yake? Ta ɗaga ƙafa ta ɗaya ta sa hannunta guda biyu ta buɗe min ƙofar durin, ta ce kaga ƙofar? Na ce ita ce ba za ka ci ba. Ta saki tana dariya. Na ce a to ke zo mana, zo mai wata magana. Ta ce kamar yanzu wata mai mata magana. Na ce dan matso ki ji, ba na son kowa ya ji maganar da zan gaya miki. Ta ce ai ba kowa a nan, ka gaya min mana. Na ce a bana so wani ya zo wucewa ya ga. Ta ce ƙarya ake wallahi, so kake ka kama ni kamar matsa min nono. Na ce haba, nonon ki kuma so nawa na taɓa? Ai yanzu duri nake so, kuma nono so nawa kina bari ina taɓawa? Tana matsowa na rungume ta kuwa, na ja ta da ƙarfi, tana ƙoƙarin ƙwacewa na ja ta sai cikin ɗaki ina jan ta kuwa. Na je na jefa ta kan katifa, da yake shegiya ce tana so ita ma in ci ta, sai bata taso ba. Na dawo na danna ma ƙofa sakata. Sannan na zo na same ta kwance a kan gado a kan katifa. Yanzu yadda ka jefa ni yanzu in ka ji min ciwo ba. Tana kwance fa bata tashi ba take wannan magana. Na hau kanta na danne ta. Na ce ba wani ciwo da zan ji miki ja'ira, wallahi cin ki zan yi. Ta ce ni ba za ka ci ni ba. Na cire singiletin da ke jikina, dama daga singiletin ne sai tirikwata. Na cire singiletin na jefar. Na fara tattara rigar nata, dama bata sa jallabiya ba. Ai sorry, ba wai bata sa jallabiya ba, ta sa hijabi ba. Dama bata sa hijabi ba. Na kamo ta kuwa na fara tattare ta, na tattare rigar nan sai da na tattare har zuwa ƙirjinta. Sannan fa na hau kan ruwan cikinta na zauna. Na ɗaga ta na cire rigar na jefar gefe, ta koma tsirara haihuwar uwarta. Sannan fa na riƙe hannayenta na fara tsotson bakinta, ina matsa nono ina shafa nono, tana ni ka bari, ni ka bari, ni ka bari. Ina zaune a kan ruwan cikinta. Na miƙa hannuna ɗaya na soka mata a cikin ramin durin nata. Ta ce wayo ya soka min bura. Na ce shegiya ba bura ba ne, yatsu ne kuma sai ki ihu. Ta ce eh mana. Na kwance wandona na jefar da shi bayan da na cire. Na hau kanta na shiga tsakiyar ƙafafunta, ta fara juyawa, sai na kama burana zan saita daidai ƙofar durin nata, sai ta goge sai ta kauce. Haka muka yi dinge kokuwa da ita, da ƙyar na samu na zura mata bura. Ina soka mata bura, buran na shiga kuwa sai ta tsaya. Ni ka cire, ka cire, ka cire, dan Allah ka cire, ba na so. Amma ina, na riƙe hannayenta sai soka mata nake yi, soka mata nake yi, tana ka cire, ba na so. Can da daɗi ya fara ratsa 'yar banza, ai sai ta yi shiru. A lokacin ne wani ruwa na ji ya fito daga cikin durin nata wanda ya ba burana daman ci gaba da kai kawo ba tare da an samu wani tasgaro ba. Haka na dingi lunƙuma mata bura, ina lunƙuma mata bura. Na daɗe dama ina tarkon in kama Fatiman nan in ci ta, amma abin ya gagara. Sai yau da Allah ya bani sa'a ta shigo hannuna. Ga ta ko na kantsama mata bura. Tana ta ihun nan tana kukan daɗi. Haka na ci ta, na ci ta sosai da sosai. A karo na biyu ta sake kawowa, jikinta ya ƙara yin sanyi sosai. Ban daina soka mata ba, soka mata nake can. Ina kwance a kan ƙirjinta ina soka mata a hankali. Ta ce dan Allah ka tsaya in huta, wallahi na gaji, na gaji, ka tsaya in huta sai ka ci gaba. Na ce mata ban kawo ba. Ta ce to kar ka cire, ka dai tsaya in huta, ka tsaya ka daina sokawa. Na ce to. Na dakata can wurin minti 2 ina kanta, sannan sai na fara sokawa a hankali. Ina jin bata ce komai ba, na ce ja'ira ta huta. Haka na dingi lunƙuma mata bura, ina lunƙuma mata bura. A lokacin da za ta kawo na uku ne muka kawo ni da ita. Ta wani rungume ni da ƙarfin gaske, ta matse ni sai ka ce wadda za ta yi min illa yadda ta matse ni a wannan karan. Na zaro burana a hankali daga cikin durin nata na kwanta a gefe.
Sai ta rufe idanta da hannayenta alamun ta ji kunya ba ta so. Na miƙa hannu na ƙara shafa nonon nan, na shashshafo mata su, na shashshafo mata su. Ta yi dariya ta ce min, "Ka bar ni, ka bar taɓa ni." Na ce, "Kuma ke da aka gama cin durin ki yanzu kuma me na cewa a daina taɓa ki? Ai ina so ne ki ƙara jin daɗi." Ta ce, "Ni wallah ba wani daɗi, buran naka ma ba wani daɗi." Na ce, "Na ji dai, kuma dai yaya ne dai wannan ke ya shafa, ni dai ba na ci ɗuri ba kuma na ji daɗi, kuma ke ma na san kin ji daɗi, munafurci ne irin naku na mata." Ta ƙyalƙyale da dariya sannan.